Da zuwa gidan Tasarrafi TV, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Yanda za ka yi, yanda za ki dawo da masoyinki da kike so ya guje miki cikin sauƙi, ka dawo da matarka da ta guje maka har cikin ɗakinta cikin sauƙi. In baka sani ba, ka biyo mu cikin bayanin wannan sirri mai albarka. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa tabi'ina wa tabi'i bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Malamai na cikin wannan gida da shehinai da sharifai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, sirri ne na yadda za ka yi ka dawo da matarka da aka hana ka bikonta cikin sauƙi, ko kuma ki dawo da saurayinki da ya guje ki, wanda in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda alfarmar Sayyidina Rasulillah, wannan sirri na tabbatar kowa zai iya aikata wannan sirri mai albarka. Amma kafin mu muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka, kamar yadda kuke gani ga nomba ta WhatsApp da muka ɗora, da fatan za a yi mana afuwa a bibiye mu ta wannan nomba ta WhatsApp ga masu neman tambaya ko ƙarin bayani. Duk da wasu za su ga kamar mun canja nomba ne, ba canja nomba muka yi ba, waccan nomba tamu an rufe ta ne, ko in ce an hana ta yin WhatsApp ne, wanda kamfanin WhatsApp suka hana ta yin WhatsApp, amma dai mun tura ƙorafi zuwa kamfanin WhatsApp ɗin insha Allahu ta'ala, wanda masana ɓangaren sun ce baya wuce sati ɗaya zuwa sati biyu insha Allahu ta'ala, za a sami damar mayar da ita kan aiki. To amma mun san kafin zuwa lokacin mutane za su yi ta tuttura mana saƙonni cikinta, su ga shiru ba a buɗa ba ko ba a ɗaga ba, bare a yi musu reply. Saboda haka sai a bibiye mu ta wannan namba da kuka ga mun ɗora ta. Insha Allahu ta'ala, za mu amsa muku tambayoyinku cikin ikon Allah da yardarsa da amincewarsa. Kuma dai kamar yadda muka sani a nan shine, wannan sirri idan kana harka ta almajiranci za ka iya amfani da wannan sirrin domin taimakawa 'yan uwa maza da mata musulmai da suke a faɗin duniya idan har an zo gurinka da irin wannan buƙata. Sannan idan kai ma da kanka ne za ka iya aikata wannan sirri, ko kuma ka aikata wa kanka ko 'yar uwarka ko ɗan uwanka insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yana da sauƙi wajen aikatawa. Kamar yadda kuke gani a wannan rubutu da muka fara ɗora muku, to, za ka sami farin ƙyalle, ma'ana farin yadi, sai ka yi alwala. Idan ka yi alwala, za ka iya rubutunka imma da biro ko da maka ko da tawwada, ala kulli hali kamar yadda aka saba. Idan ka rubuta wannan aya ta Alƙur'ani mai girma, to a ƙasanta sai ka rubuta hatimin a jikin wannan farin yadi ko farin ƙyalle da ka samu. Yauwa, so to ga hatimin kuna ganinsa. A nan gurin da ka ga an sa sunanta, to sai ka sa sunan matar idan matar ce kake so ta dawo ɗakinta, takan ce ko ta wani ce ya sa ka aikin, Idan saurayin ne kike so ya dawo gurinki, ko kuma a'a, sa ka aikin aka yi tana so saurayin ya dawo, to sai ka rubuta sunansa a nan gurin da aka sa suna. Idan ka rubuta sunan nasa, sai a je a yi haka inda ake so ya dawo. Ma'ana idan matar ce ake so ta dawo gidan, to sai a yi haka a gidan da take, sai a rufe wannan farin tsimma da aka yi wannan rubutun, amma za a nannaɗe shi kamar laya, sai a sa masa farin zare wajen nannaɗawar, sai a yi haka daidai daidai kamun hannu, ma'ana zara'i ɗaya. Hakan da za a yi kada ya wuce zara'i ɗaya, ma'ana daga babban ɗan yatsa zuwa wannan dogon yatsan shine dai zai baka kamar zuwa tsintsiyar hannu kenan ko kamar yadda muka sani. To sai ka yi haka, sai ka rufe, insha Allahu ta'ala za ta dawo alfarmar Sayyidina Rasulullahi, ko da ba ka sake zuwa gidansu ba, kai ko ma da baka taɓa zuwa gidan nasu ba da zimmar yin biko ko wajen dawo da ita, in Allah ya so yarda. Sannan idan ma saurayin ne shi ma, ko da baki sake kiransa a waya ba, ko baka sake kiranta in budurwan ce ma ita ma a waya ba, in Allah ya so yarda, alfarmar Sayyidina Rasulullahi za ta kira ka, kuma soyayyan ku za ta ci gaba har ya zuwa kan aure, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Amma ƴan uwa masu albarka, kada aikata wannan sirri akan zalunci, domin wannan sirri yana da ƙarfi sosai. Domin in budurwa ce za ta ta bibiyar ka ko ina kake, kuma sai ta so ta ganga. Ga waɗanda ba su gama fahimta ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya mana magana ta WhatsApp ko a.